Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma malami da ke ƙoƙarin al'ummar musulmi sun kasance akan tafarkin shirya, wanda da shi ne muke kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka. Akaramukallahu, a madadin masu sauraro yau ɗin ma muna maka maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka kaɗai. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai dora musamman ma dangane da gudunmuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar don ganin ginuwar duniya baki ɗaya a ɓangarori daban-daban. Na'am, akram kallahu.
To, Malam Usman, idan ba a manta ba, abubuwan da nake bin sawunsu, wanda na ce gudunmuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wa duniya, gudunmuwar da ko a mafarki duniya ba ta yi zaton za ta samu wannan gudunmuwar ba. Na ɗan tantauna da mu akan sha'anin ilimi da ya kawo wa duniya. Ille dai kawai abin da nake so in faɗa a nan, bai kamata mai abu ya yi kyamar abu ba. Abin da nake nufi a nan, kai a matsayinka na musulmi, annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ya zo wa duniya da ilimi, kai kuma ka zo kana kyamar ilimi. To ai kaga kamar an zo ka zo da abu kuma kana kyamar, kana kyan abu. Abin da nake nufi, Malam Usman, musulmi su jajirce, su tashi tsaye wajen neman ilimi. Ɗan adam ba yadda zai ci gaba a wannan duniyar muddin bai da ilimi. Na tunatar da mu cewa duk wata ƙofa ta samun alkhairi na duniya ko na lahira, tun da Allah ya aiko da Ikra, to ya kulla waccan ƙofar, ya bar ƙofar Ikra saboda ta ishe ɗan adam. A nan mu lura da kyau, babu alaƙa tsakanin ilimi wanda musulunci yake kira a kansa da shiga. Saboda haka bai kamata a ce dan namiji ko mace suna ilimi dole sai sun yi wata shiga ba. Na biyu, bai kamata a ce ilimi ya sa mutum ya rikide ba. A'a, ilimi ya kamata a ce wani abu ne yake nunawa, ba al'adar wani ba, ba kuma suturar wani ba. Saɓanin abin da yau samarinmu da yawa za a ga cewa al'adar wasu suke ƙoƙarin su ƙaƙaba wa kansu. A'a, ba kula da ilimin da suke da shi ba. Shi ilimi wani abu ne wanda duk yake da shi a wajensu za a je a neme shi. Babbar malum yake saye da ita ko shadda trouser yake saye da ita, ilimin nasa ake buƙata. In ka samu ilimin kawai kama kanka, ita kanka, amma kakka ce sai ka ƙaƙaba wa kanka al'adarsa, namiji ne kai ko mace. Kuma ina kira a nan, da yawa za ka ga mace iliminta ke sa ake ainihin wato talla da tsiraicinta. Yanzu ke ya musulmi kina ganin cin mutuncin da ake yi wa ya mace a wajen talla a talabijin, a wajen talla a wani wato noteboard na sanarwa da gurare da dama, wannan kina ganin ci gaba ne a wajenki? Ina alaka tsakanin wannan da ilimi? Idan wannan shine ilimi, tir da wannan ilimi, musulunci ba zai goyi bayansa ba. To saboda haka ina kira ga 'yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu, da mu tashi tsaye, kowa ya nemi ilimi gwargwadon yadda zai iya samu. Saboda ni zan iya cewa, Malam Usman, shi ilimi gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka.
Mala, ilimi ma?
A yoya za ai Allah tambaya yi cewa ya hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Waɗanda suka yi karatu da waɗanda ba su yi karatu ba za su zama ɗaya?
Na.
To ai kaga tun da karatu matsayi matsayi ne, daraja daraja ce, to iya kuɗinka iya shagalinka, iya karatunka, iya abin da za ka more wajen sanin Allah kenan, iya abin da za ka more na abin da Allah ya halittar wa duniya kenan, iya yadda za ka more wa natsuwa a wannan rayuwar ta duniya, kai iya yadda za ka yi amfani da hankalinka da duk wata gaba da duk wata halitta da Allah ya halitta. To in baka da ilimi ba za ka iya amfana da ita ba.
Za ta iya amfana da kai ba.
A kowane ɓangare.
A kowane ɓangare. Saboda haka ba daidai ba ne mu musulmi mu rinka suka ko mu rinka ja baya da maganar ilimi. Babu dalilin da zai sa a ce mace ba za ta yi ilimi ba. Mace idan mun duba za mu ga ɓangare ce na namiji. Ma'ana mace ɓangare ce na namiji. Mace mutum ce. Ka san misalin mace, Malam Usman?
A'a.
Ka taɓa ganin goro ko?
Eh, goro.
To goro idan aka ɓara, wannan ɓaran ɗaya, wannan ɓaran ɗaya, wannan ya zama namiji, wannan ya zama mace.
Wannan ɓangarorin
To me bambanci wannan ɓaran na goro da wannan ɓaran na goro? Kawai wannan ɓaran ne yana dama, wannan ɓaran yana hagu, shikenan, ba wani abu.
Dukan goro ne.
Saboda haka kowane yana buƙatar ilimi.
Gaskiya ne.
Namiji yana buƙatar ilimi, mace tana buƙatar ilimi. Idan mace ba ta yi ilimi ba za ta cutu, idan namiji bai yi ilimi ba zai cutu. Babu dalili na kusa ko na nesa da musulunci ya yadda mace kar ta karatu. Jama'a, abin da nake fata za mu yi la'akari da shi abubuwa ne guda takwas wa'inda na tunatar da mu, wa'inda manzan Allah ya zo wa duniya da su. Na farko shine ilimi. Na biyu, addinin gaskiya. Na uku, halaye masu kyau. Na huɗu, wato zaman lafiya. Na biyar, kare lafiya da inganta lafiya.
Haka ne.
Yawwa, kare lafiya da inganta lafiya.
Na'am.
Na shida, wato yadda za a gina al'umma. Domin manzo Allah ya zo ba musulmi ko ɗaya, shi kaɗai ne musulmi.
Haka ne.
Amma gashi yau al'umma, yadda ya gina al'umma, ka duba a zamaninsa.
Gaskiya.
Waɗanda ya gina, ya aka ya gina su, ya aka suka yi tasiri, ya aka suka cika duniya, ya aka masu mulkin duniya suke tsoron suke shayin su.
Suka mulki duniya. Gaskiya ne.
Na bakwai, ya faɗi yadda al'umma in an gina ta za ta ci gaba da wakana.
To.
Na bakwai, na takwas, manzon Allah ya nuna yadda za a yi shirin barin duniya. Ya yi idan mutum baya da wannan tsarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai tafi ya bar duniya bai shirya ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka wa'annan ababe yau nake so za mu tattauna akan dinul haq, addinin gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan shiri, Malam Usman, idan mutum bai kwantar da hankali ba sai ga kamar bai da muhimmanci.
To.
To amma ni abin da yasa na ga yana da muhimmanci, ba za ka san yana da muhimmanci ba sai idan kana neman wani guri ko wata unguwa a wani garin da kai baƙo ne.
Gaskiya ne.
To ka dace da wanda bai san gurin ba ya nuna maka gurin.
A subhanallah.
Aha, karatun ya shiga. Misali, kai ne kana Goron Dutse, kana son a nuna maka hanyar Kofan Mata.
To.
Sai aka ce iyamma, kai ta tafiya kakka waigo.
Dirkaniya ke.
Ɗirkaniyar gaske. Baka ankar ba sai da ka ji ka Gwarzo. Ka tambayi wani ka ce, da Allah malam, ina ne Kofan Mata ne?
Subhanallah.
Aka ce Kofan Mata za ka, aka ya ci, ka ce eh, subhanallah malam, ai ka baro ta. To yaya haushi?
Ai.
To a nan, Malam Usman, a nan muhimmanci da amfanin addinin gaskiya. Idan baka samu addinin gaskiya ba, in ka mutu, lokacin ne mutum zai yi regret, zai yi nadama, kuma ba zai iya dawowa ba.
Da na Wai iyazu billahi.
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tahina manas. Sun faɗaka amma ba halin a koma a gyara.
Lokaci ya wuce.
Lokaci ya wuce. To saboda haka ne nake ganin addinin gaskiya, wato a yi bayani a kansa yana da matuƙar muhimmanci.
A lokacin kuma da ake da buƙatarsa.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani, ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai ce Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqqi. Allah shine ya aiko annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil huda, da shiriya. Ita shiriya wani abu ne wanda yake kintsa mutum, wani abu ne wanda yake saisaita mutum, wani abu ne wanda yake barin mutum ya zauna lafiya, a zauna lafiya da shi. Wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Abinda malamai suke cewa addini, wato kamar hanyar ruwa ce. Idan aka tare wa ruwa hanya, ai kaga akwai rigima.
To fa. Ai lallai kan.
Akwai rigima.
A sosai ma kuwa.
To saboda haka addini kamar hanyar ruwa ce. In dai hanyar ruwa nan ne ruwa yake bi, to shi bai sanya kauce ba.
To addinin gaskiya kenan.
Miƙiya zai yi.
In dai hanyar ruwa ce, to nan za ta dinga bi ko ta tsaya ta dinga raraka har sai ta wuce.
Saboda gaskiya ne.
Saboda gaskiya, saboda hanyar ta kenan. To addinin gaskiya ba zai karɓi karkata hagu ko dama ba.
Gaskiya ne.
Straight kawai tafiya, kamar yadda Allah ke cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Kuma ai kaga shi addinin musulunci ana cewa addini ne hanifi, ma'ana hanifi wato addini makarkaci gabarin duk wani tunani wanda ba na musuluncin ba.
Kamar ya?
Shine hanafi. Ha, to yanzu kana musulmi, ina ruwanka da tunani irin na mishau?
Babu.
Ina ruwanka da tunani irin na Yahudawa?
Babu.
Ina ruwanka da tunani irin na maguzawa?
Babu.
Ina ruwanka da tunani irin na abun nan, addinin nan na Buda?
Babu.
Da dai sauransu. To wannan shine arsala rasulahu, Allah shi ya aiko manzansa bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Wannan shine topic din, addinin gaskiya. A nan za ka ce addini Allah ƙwaya ɗaya aiko da shi. To amma shi a duk lokacin da wani abu ya shiga cikin addini wanda ba na addinin ba, to fa wannan ya canja addinin. Ha? To yanzu ko da ciyaman na local government ne ya rubuta takarda, sai aka ƙara wata sadara a ciki, ba za ta canja takardar ta ciyaman ba?
Za ta canza.
Balantana ta gwamna ko shugaban ƙasa, balantana saƙon Allah.
Gaskiya ne.
To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin nan namu na musulunci, abin da baya cikin musuluncin, fa huwa raddun, wannan abun wato abun juyarwa ne, ba za a karɓa ba.
Ya koma.
Yawwa, ba za dama reject, kamar wato abun juyarwa ne, kamar misalin abu ya shigo ba layinsa ba, kaga koma zai kai tsaye. Kamar irin na'urorin nan wanda idan abu ya shigo ba layinsa ba, dandan sai ga an kore shi.
Reject ba.
To saboda haka, amma a nan wannan wato inda kwakwalen wasu mutane yake takaita wajen fahimta, ba sa dogon nazari akan wannan hadisi na manzon Allah, man ahdatha fi amrina hadha, wanda ya faru wani abu a cikin addinin nan namu. Look, a nan Malam Usman, abin da nake so mu lura da shi, fara wato akwai abin da ya kamata mai la'akari da shi. Wani abin a zamanin annabi yake nan, wani abin sai zamanin sahabbansa, wani abin sai zamanin tabi'ansa zai zo, wani abin sai zamanin tabi'an tabi'ansa zai zo, wani abin haka zai tafi. To wannan abun fa, muddin a ran da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya sa masa stamfi yana ciki, to fa yana ciki.
Haka ne.
To kaga ba ma laysa minhu ba ne.
Ba zai koma ba.
Ba ma laysa minhu ba ne, ma minhu ma huwa minhu ne.
Eh, yana ciki.
Kamar yadda nake ba da misali da cewa a yanzu wannan duniyar tamu da muke ciki, tsari na karatu da muke da shi, wanda za a ga a fili, za a ga cewa kamar bature ne da zo da shi, level na primary, level na kaza, level na kaza, farfesa wane, ready dawa da sauransu.
Wanda suke cewa formal education.
To wannan duka ka gane ko, ma huwa minhu ne, ma huwa minhu ne, yana ciki. Kamar misalin ka ɗauki tsarin sa kiran sallah, rin kiran sallah da lasfika Ko a rediyo.
Ko a rediyo.
Ka ɗauki misalin tsarin irin su yadda ake sallar asham yanzu, yadda ake sallar tahajjudi yanzu. Ka ɗauki misalin tsarin harka ta karanta ɗariƙu na sufaye bayan sallah. Mutum ya zauna bayan ya yi sallah ya astaghfirullah, ya yi salati ga annabi, la ilaha illallah.
Wuridi.
Wannan kawai, wannan kawai, to ba yadda zaka ce ba ma huwa minhu ba ne. Dan cewa annabi bai yi ba, sahabban annabi bai yi ba, a tsarin ilimi wannan ba hujja ba ce. Saboda me? Saboda addinin zai tafi har zuwa ƙarshen me? Ƙarshen duniya. Kuma abin yana cikin Alƙur'ani. Shi yasa Sheikh Mutawalla Sha'arawi da aka ce da shi ya fassara Alƙur'ani, ya ce a'a, zan dai faɗi fahimta ta, khawatir da habbat imaniya, wasu ƙwayoyi na imani akan aya, to zan faɗi wannan.
Malamin
Saboda inda fassara Alƙur'ani lalle ilalla ne, to da manzan Allah ya fassara Alƙur'ani. Manzan Allah bai fassara Alƙur'ani ba, amma ya yi bayani akan wasu ayoyi. Sannan kuma wato manzan Allah bai Wawware ilimomi ba. A'a, ya bashi saboda shi Alkur'ani ya zo ya jumlace, ya taskace fannoni. Kamar misalin a ce suto ne wannan, akwai bukatun malamin makaranta a ciki, chalk, rula, waye waye. Akwai bukatun likita a cikin sto din, menene, allura, siranjin, waye waye waye. Akwai bukatun injiniya a ciki, akwai bukatun dan kasuwa a ciki, akwai bukatun mata a ciki, tukunya, waye waye.
Mu ma 'yan jarida.
Akwai bukatun yan jaridu a cikin makarfan, waye waye. Akwai, to kaga Kaga ya haɗe.
Ya haɗe.
To saboda haka ɗan jarida yana shigowa cikin musulunci sai ce, au, ya ai ga kayan namu.
An tsara mun.
An tsara mana. Ashe akwai shi.
Kawai aiki za a yi.
Ashe kawai aiki za a yi. Haka nan wato mai agriculture yana shigowa sai ce, ai ga namu.
Ga tractor.
To kaga wannan wato yana nuna mana cewa addinin musulunci addini ne da ya taskace ilimi, amma bai zo domin ya, to abin da yasa bai zo domin ya yi warware na ilimi ba, saboda ai idan kwalwa ba ta da fahimta akan abu, in ka ce za ka yi mata bayaninsa ba za ta fahimta ba.
Gaskiya ne.
Yanzu misalin idan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana bayani akan talabijin, wa zai fahimce shi?
Lokacin ƙwaƙwalwa
Ko kuma yana bayani akan satellite, wa zai fahimce shi? Ko kuma shekaru ma 40 nan da suka wuce mutum ya zo yana bayanin cellular, wa zai fahimce shi?
Ina, ba zai ba.
To amma Allah ya sani, annabi ya sani, wannan yana nan cikin musulunci. Saboda haka musulmi ya kamata su zamanto suna da masaniya akan man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ba wai ihdasu din, ba wai a yi abu a fara abu wanda annabi bai ba shine matsala ba. A'a, abin yana cikin addini ko baya cikin addini, wannan shine muhimmi. In yana cikin addini, lokacin yin sa ne yayi, sai an yi shi.
Gaskiya ne.
Yanzu misalin kamar yadda nake cewa maulidi, sahabbai suna fama da yadda za a yi amma zauna lafiya, annabi ya zauna lafiya, yadda za a yi sahabbai su samu walwala ta koyon Qur'ani, ta koya wa junansu ilimi, ba a samu wannan ba.
Addinin ya zama.
Ina zancen maulidi?
Babu.
Amma idan aka samu natsuwa, shikenan, kaga sai a tsaya a kuma waige baya, a ga me za a yi lokacin maulidi, tun daga watan da aka haifi annabi. Wannan misali ne kawai na bayar, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Amma idan abu ya zama kuma akwai wani abu mai sha'awa, Malam Usman, a cikin musulunci. Duk abin da yake farilla ne, Allah ya faɗe shi.
Gaskiya ne.
Duk wannan rigimar da ake, kawai rigima ce ake akan wani abu wanda in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bari.
Haka ka faɗa a shirin baya.
To ai shine, Malam Usman, duk wannan rigimar, ka ƙi ni in ƙi ka, an ka zage ni in zage ka, kai man waye, kai man waye, in ma waye, duk wannan mu ne muke yi, amma ba ruwan musulunci. Duk abin da yake na lalle ilalla musulunci ya faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba wanda ya isa ya ce kaza wajibi ne in ba Allah ba da annabi.
Sallallahu
Kai malamai cewa suka yi hatta abin da yake mustahabbi ne, to ya kamata ya zama yana da nasi. Makaruhi ya kamata ya zama yana da nasi. Amma mubahi ko abin da aka in ka ga dama za ka yi, wannan bai buƙatar nasi. To yan uwa, wannan huwa zai arsala rasulahu bil huda wal dinil haqqi. Kaga nan akwai addini na gaskiya. Saboda me? Saboda duk abin da ya kaucewa wannan saƙon da Allah ya yi, to ba addinin gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
To a nan akwai abin da ya kamata mu lura da shi, wanda shi zai fito mana da magana li yuzhirahu ala addini kullihi. Shi addini ɗaya aiko da shi, ba biyu ba. Wannan addinin shine Annabi Musa yayi, annabi Nuhu yayi, Annabi Ibrahim yayi, Annabi Musa yayi, annabi Ayubu yayi, annabi Dawud yayi. Duk annabawan nan addini ɗaya suka yi, wanda annabi Muhammad ya shi suka yi. To amma me ya kawo kuma li yuzhirahu ala addini kullihi?
To.
Saboda ɗan adam ba za ka hana shi magana ba. Idan ya ga cewa gwalanto shine addininsa, ka bar shi yayi, shine zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Ta fito, tana fito.
Ai kaga Allah tabaraka wa ta'ala cewa kada ku zagi gumakan kafirai.
Gaskiya ne.
Saboda me? Allah za su zaga. Aha, to saboda haka kaga addinai akwai su, amma wanne ne addinin gaskiya? Shine wanda manzon Allah ya zo da shi. Na shida, addinin da dama annabi Adam ya yi bayaninsa, addinin da dama Annabi Ibrahim, annabi Nuhu ya yi bayaninsa, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Yahaya, annabi Zakariya, dukkan sun yi bayanin wannan addinin wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Liyuzhirahu ala dini kulli. Idan mun duba a nan za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya soma yin addinin nan shi kadai, ya sha abin da ya sha na ƙwarzaba da haddaba da ainihin wato kyara, amma yau gashi addinin nan duk wani addini ya san da musulunci, kuma duk wani addini a duniyan nan musulunci ya fi shi jama'a. To kaga wannan Allah ya tabbatar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da ya yi masa alkawari, ya tabbatar wa musulmi abin da ya yi musu alkawari, ya tabbatar wa musulunci abin da ya yi masa alkawari, cewa li yuzhirahu ala dini kulli, saboda ya fifita musulunci akan, wato ya ɗaga musulunci, ya bayyana musulunci akan dukkan wasu addinai waɗanda ba shi ba. Liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allah shine wato mai shaida, kuma ya isa in aka ce Allah zai shaida kan abu, ya isa mai shaida.
Sosai ma kuwa.
Muhammadun, annabi Muhammadu Rasulullah, manzon Allah ne. To kaga wannan ya hada addinin, ya hada manzantaka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ila yau Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna dina inda Allahil islam. Addini a wajen Allah to musulunci. Kaga musuluncin nan shine fa wanda Allah ya aiko wa Annabi Ibrahim, ya aiko wa Annabi Musa, ya aiko wa Annabi Isa. Amma a nan akwai abin da yake faruwa, wato samun gamdakatar na ai abin kirki, a ci gaba da yin abin kirki, sai wanda Allah ya taimaka. Allah ya ƙara taimaka mana. Amma addini a wajen Allah al-islam, musulunci. Duk wani abu wanda ba islam ba to ba addini ba ne.
Malam, kalmar da ka yi, samun gamdakatar.
Gamdakatar, eh. To ai gamdakatar shine kai dace da abin kirki, shine gamdakatar.
Ba wayan mutum ba ne.
Ai da ina waye mutum? To idan wayo ne mutum, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, waɗanda suka wuce to su zo mana.
Gaskiya ne.
Kuma waɗanda suke a raye suka ƙi karɓa, to dan me suka ƙi karɓa? Kaga rashin samun gamdakatar ne. Banda wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk yake wani abu yake zaton Allah yake bautawa, amma ba tsarin musulunci ba, ba tsarin da musulunci ya zo da shi ba, to falan yuqbala minhu. Idan da an taɓa karɓar wannan tsarin, to nan ba za a sake karɓa ba. La'allallah nan abin da zai zo nan gaba na shari'a, na shari'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, komai ya dakatar da shi sai abin da ya zo da shi. Ya shafa dukkan addinai, ma'ana dukkan wani abin da wani annabi ya zo da shi, manzo Allah ya shafe shi sai nasa a ciki da shari'a. Addini ɗaya ne, addini ɗaya ne. Saboda zaka ce in ka duba Alkur'ani, cike yake da umarnin masu addinai da sallah, cike yake da umarni masu addinai su ba da zakka, cike yake da umarnin masu addinai su yi azumi, cike yake da umarnin masu addinai su yi aikin haji, cike yake da kowane annabi a ba da gaskiya da shi, a ba da gaskiya da Allah. To me musuluncin? Ba wa'annan ba ne?
Su ne.
To saboda haka kaga wato kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya san ya sani in ya zo lahira, in dai ba musulunci ya karɓa ba, to a nan ya kama kafar wala, asara zai yi. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Akwai Imam al-Busiri yana cewa fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-din fi dunya wa lam tasmi. Mamakin asarar rai a cikin kasuwancinta, saboda shi ɗan adam duk inda ka gan shi yana neman wani abin da zai amfane shi ne.
Gaskiya ne.
To a nan Mal Usman, wato abin da ake so musulmi, kamar ayar da na tuna mana kwanaki, musulmi ya zama yana kula da inganta rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira A lokaci guda.
a lokaci guda.
Dan zai iya ba birge musulunci ba ne ka ce kai lahira ka kawai za ka kula da ita, duniyar ka ba za ka kula da ita ba.
Na'am.
Ba haka ba ne. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa menene? Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard.
Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Ka nemi ma'ana abin da Allah ya baka, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka, amma kakka manta rabon, kakka manta bukatunka a duniya, rabanka na duniya. Ma'ana so ake ka haɗa hagu da dama. Dama hannu ce, hagu hannu ce.
Haka ne.
To wa zai so a cire masa hannun hagu?
A'a, babu.
To saboda haka kowane da ranarsa, dama da ranarta, hagu da ranarta. Ba wanda zai so a ce dan dama dama ce shi kawai a cire masa hagunsa.
Ba zai yiwu ba.
A ba zai so ba dai.
Ba zai so ba.
Haka nan kafa ta dama ita ake son a shiga masallaci da ita.
Na'am.
Kafar hagu ita ake son a fito in za a fito masallaci. To shikenan, kaga wa zai so a ce tun da kafar dama ita ke da daraja a cire ta hagu?
A babu wanda.
Kaga ba wanda zai so haka. To saboda haka dama da hagu dukkansu ana so musulmi ya kula da su, duniya da lahira ana so musulmi ya kula da su. Kowane musulunci ya ba da ka'idar yadda za a kula, za a rayu da yadda za a kula da su, yadda za a same su da yadda za a amfani da su. To shine Imam al-Busiri yake cewa fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina fi dunya wa lan tusibi. Ya hasarar rai a nan duniya a cikin kasuwancin ta kai da kawanta, bata sai addini ba, kai bata ma taya ba, balantana a sayar mata. Ya isa asara. Addinin gaskiya yana da muhimmanci a ce musulmi ya san muhimmancinsa, domin addinin gaskiya idan ba shi mutum ya yi ba, to Allah ba zai ba shi lada ba. Wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ad-dina 'inda Allahil islam wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa su wa makhtalafa alladhina utul kitaba, wa'inda aka baiwa littattafai ba su samu saɓani ba cewa addinin gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, wanne ne addinin gaskiya, wanne ne ba na gaskiya ba, sai da hujja ta zo masu. Wacce ce hujja? Duk annabin da ka sani idan aka aiko shi wajen mutanensa zai gaya musu cewa to akwai shugabanmu Annabi Muhammadu, da zai zo a zamanin nan nawa, to ni na zama ba annabi ba, ni ɗaya ne daga cikin mabiyansa, kuma shari'a ta ya shafe ta sai abin da ya tabbatar. Saboda haka ku kula, in ya zo a san shi ne mai wato tabbatar da abin da Allah yake so ya tabbatar, ya shafe abin da Allah yake so a shafe. To kaga wannan tunda Allah ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan, kaga sun sani amma saboda zalunci, saboda bukatunsu suka ƙi karɓar wannan wanda ya zo masu. Wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, to haƙiƙa Ubangiji mai saurin hisabi ne akan abin da aka yi mai kyau ko mara kyau. Malam Usman, addini na gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a ce mutum ya same shi ko kuma ya kula da shi ko ya ba shi muhimmanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah. Yace ka tara, wa aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tara hankalinka ga addinin da yake makarkaci ne ga barin wani tsari in ba nasa ba. Fitratallah, wannan shine gini na Allah ko kuma halitta ta Allah, allati fataran nasu alaiha, wacce ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Anan abin da ake so a fahimta, dan adam akwai wanda zai iya kasa numfashi kuma cikin hayyacinsa?
Zai wahala.
Eh?
Zai wahala.
A Malam Usman, ba wani magana sai wahala, ba zai wahala. Ka ce babu.
Babu mana.
A mutum ya daina, in dai ba coronavirus ta kama mutum ba, ai maganar lumfashi ai ba harka ba ce wacce za a abin Malam Usman. To shikenan, bara a dawo ya kusa. Akwai mutumin da zai rayu baya kyabta ido kuma cikin hayyacinsa?
Babu mana.
To ka wa gaya maka bar na gabas take? To ai shine gaskiya, Malam Usman. To wannan shine fitratullah. Wannan shine yadda Allah ya halicci mutum. Ba zai iya zama bai kyafta ba.
Shine tsarin.
Ba zai iya zama wato bai numfashi ba. Saboda me? Wasu abubuwa ne Allah ya yi wa ɗan adam automatic.
Kawai haka suke ta tafiya. In kaga sun daina, to ya gama aikinsa, ya fita rayuwa. To kaga wannan fitratullah, kaga wannan abin da Allah yake so mu gane a nan. Abin nan da ake kira ga addinin nan na gaskiya na musulunci, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shugaban wato manzanni, shi wannan addinin ba wanda ba zai iya yin shi ba, saboda ba wanda ba a halicce shi dan ya iya yin shi ba. Yanzu Malam Usman, zan baka wani abun ban sha'awa.
Akramakallah.
Yanzu akwai socket wanda ake sawa wajen wuta.
Wuta.
Dan Allah, akwai wanda za a ce ba zai shiga ba in dai irin kalarsa ne?
Ha, ba sai dai in ba dan shi aka yi.
A'a, ai wanda za a sa din da wanda za a zira ai kala ɗaya ne.
Kala ɗaya ne.
To in dai shi ne, akwai wanda za a ce wannan China aka yi shi, na Ingila ba zai shiga na China ba? Zai yiwu?
A'a, ba zai ba, in dai socket ne dai a tsarin wuta.
Yo, ai shi nake gaya maka. Yo, ai magana ce sak fa haka, Malam Usman.
Gaskiya ne wala.
Idan mai baki biyu ne, to ko a ina aka yi shi, shi ma turken mai baki biyu zai shiga.
Eh, mai Sosai.
To ai kaga wannan ita ce fidira. Ma'ana wannan abu da Allah ya ce a yi, ba wanda zai ce ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai mutumin da zai ce ba zai iya sallah ba?
A'a, ba zai yi ba.
Akwai wanda zai ce ba zai iya azumi ba?
Ba zai yi ba.
To shikenan, dan ma ka san cewa fitratullah, Allah ya san me yake faɗa. Shikenan sai mutum ya samu matsala a jikinsa, sai ya zamanto ba zai iya tsayuwa ba. An ce ba a ɗauke ma sallah ba. To ya zan yanzu ga zan iya tsaya? Zauna ka yi. Kowane mutum haka ake halitta bai iya tsayuwa?
A ina.
Aha, kila yau da gobe ce, ko tsufa, ko kuma wata rashin lafiya.
Yawwa.
Ita kuma rashin lafiya ba da ita ake haihuwar mutum ba.
Gaskiya ne.
A'a, ai dan adam lafiyayye ake halittarsa, nuɗufarsa, ka gane ko? Yadda Allah ya halicce shi lafiyayye ne, sai dai akan samu tsotsai in ya biyo wajen tsatsan mahaifinsa, in tsatsan mahaifin yana da rashin lafiya, ya kwasa a nan.
Haka ne, likitoci.
Ko kuma ya zo tsatsan, ko kuma mahaifan mahaifiyarsa, idan akwai rashin lafiya a nan, ya kwasa a nan. Ko kuma a zo wajen haihuwarsa a samu kuskure, ya kwashi wani rashin lafiya a nan. Ko kuma bayan an haife shi a samu wani tsotsai, ko iska ya masa yawa, ko wani abu ya masa kaɗan, shikenan ya ebi wata rashin lafiya. Amma shi dai Allah lafiyayye yake halitta.
Ba haka kawai yake samu.
Ba haka yake gwa. To fitar talla, wannan fitira ce ta Allah. Kamar yadda maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane wato an halicce su akan fitira ne. Kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasranihi.
Haka ne. Haka ne.
Kaka nan Allah yana nuna cewa abin nan da ya ce a yi, kowa zai iya yi. Saboda duk abin da Allah ya ce a yi, idan ba za a iya yi ba saboda wata matsala, to ya kawo abin da zai maye masa.
Maslahar wannan matsalar.
Ya abin da zai maye wannan abin. Yanzu misalin ka ɗauka mutum ba da kuɗin da zai je aikin haji. An ce a yi aikin haji. Ko kuma a babu zaman lafiya da za a je a aikin haji. An ce a aikin haji. To shikenan, a yi juma'a. Wanda yake in kyautata zuwa juma'a, a ranar tashin kiyama zai tashi da ladan Alhaji.
Allahu akbar.
Aha.
Kaga Allah ya kawo wani.
To aiki nake gaya maka, fitratullah, duk abin da Allah ya ce a yi, to in ma ba a iya yi ba saboda wani dalili, to ya ba da abin da zai maye wannan abin.
A madadin wannan abu.
Yawwa. Balantana yadda na kawo misali, kowa ga yadda ake halittarsa.
Gaskiya ne.
Maza Allah sallallahu ya ce, law kana Musa Ibnu Imran hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa dan Imrana yana da rai a yau, in ji annabi, to ba abin da zai sai ya bi ni.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda shine annabin annabawa.
Gaskiya ne.
Duk annabin da ya zo, ya zo ne domin ya isar da saƙon Allah a madadin annabi. Idan annabi ya zo kuma, to shi ya gama aikinsa.
Gaskiya ne.
Sai annabi ya taking over, ya ɗauki jagoranci, ya tafiyar da harka.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Ta fito.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Anan abin da sai dai Ali yake faɗa, ya ce lokacin da Allah ya tara Arwahu, rayuka na halittar mutane gaba ɗayansu suna a tsatsan Annabi Adam. Wani ƙauli aka ebo su, saboda a wajen Allah, Malam Usman, wato komai ya riga ya shirya shi.
Akbar.
Kamar yadda sai dai Khadr yake cewa abubuwan Allah umuru ne yubdiha la umuran yabtadiha.
Ana.
Shirye-shirye na Allah abubuwa ne da yake bayyanar da su, ba yanzu yake creating, kirkirar su ba. Maganar ta fito? Bara in baka misali.
Na'am.
Fim ne aka yi editing, kawai aka sa. Mutane me za su yi? Ba sai kallo ba?
Eh.
Akwai wanda zai iya ƙara wani abu?
Ba zai yi ba.
Akwai wanda zai iya rage wani abu? To haka rayuwa take.
Iya kallo ne.
Wannan ita ce fahimta ta musulunci. To abin an riga tun can an shirya shi.
An shirya shi.
Allah ya tara dukkan arwahu, ya ce, kai, waye Ubangijinku? Ba ashe ba wacan bace, ba wacan aya bace ba. Wa idza akhadha Allahu min bani, wa idza akhadha Allahu mithaqa A'a, wa idza akhadha Allahu mithaqa bani adama, wa yau idza akhadha Allahu mithaqa bani adama.
Gariza.
Eh, to a wannan dai ayar da nake magana.
Na'am.
Wa idza akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Na'am.
Sai dai Ali ya ce da aka tara dukkan rayuka na mutane guri ɗaya, to a nan rayuka na annabawa, da aka tara rayuka na annabawa, to sai Ubangiji ce, annabi wane, ce tsarki ya tabbata gare ku, ya ce za mu tura ka aiki wajen mutane kaza a matsayin annabi da za ka isa musu da saƙo.
Na'am.
Ya ce godiya nake Ubangiji. Ce to amma da sharaɗi. Ce to Ubangiji, me sharaɗin? Idan annabin mu ya zo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kai za ka tsaya ka taimaka masa ya ci gaba da isar da saƙonmu? Ce Ubangiji zan yi. Ka tabbatar da za ka haka? Zan yi Ubangiji. To sai a yi wani ma, wani ma, wani ma, wani ma. To gaba ɗaya Allah ce to kun tabbatar da abin da kuka faɗa ɗin nan shi za ku yi? Suka ce Ubangiji mun tabbata. Ya ce to ku shaida, ni ma ina cikin tare da ku masu shaida. Maganar ta fito?
Na'am, akramakallah.
To kaga wannan, idan wannan magana ta fito fili, ta nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin annabawa.
Haka ne.
Wannan shine fassarar da Sayyidi Ali karramallahu wajhahu ya faɗa. Wannan idan yana nuna wani abu, yana nuna cewa wato addinin nan na musulunci addini ne da yake buƙatar, ko kuma addinin gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wa duniya da addinin gaskiya.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. الله تبارك وتعالى yana cewa inna anzalna Taurata, mu muka saukar da attaura da sauran littattafai.
Na'am.
Fiha hudan, akwai shiriya a cikin attaura, wa nurun, da haske.
Na'am.
Ya hukumu bi annabiyuna, annabawa da yawa sun yi hukunci domin su yi hukunci da ita, saboda ita attaura kaga annabawa da yawa sun yi hukunci da ita.
Na'am.
A nan abin da nake so in daɗa imani tuni da shi, wato annabawa a da a lokaci ɗaya a yankin ƙasa ɗaya sai aiko annabi kaza, annabi ɗaya, biyu ko uku.
Haka ne.
Shikenan, wannan bai san da wannan ba, wannan bai san da wannan ba, kowa yana tafiyar da harkarsa. Amma maza Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda tunda aka aiko shi aka shafe dukkan wani wato wata annabtaka in ba tasa ba, kuma har zuwa ƙarshen duniya babu wani wanda zai zo ya ce shi annabi ne a saurare shi, dan Allah bai wannan shirin ba.
Na'am.
To mu muka saukar da attaura, wannan attaura da muka saukar da ita saboda a yi hukunci, annaba su yi hukunci da ita ga waɗanda suka miƙa wuya. A nan abin da nake so mai la'akari da shi, bi mastuhfizu, da abin da aka ba su tsaro, min kitabillahi, na daga littafin Allah, wa kanu alaihi shuhada, kuma sun tabbatar da Wato abin da aka sauka masa ɗin nan haka yake, kuma tsaron nan da aka ce su yi na wannan littafi sun san haka yake.
Haka.
To tun da haka ne, ku waɗanda ake magana da ku, fala takhshawun nasu, kar ku ji tsoron mutane, wakhshawni, ku ji tsorona, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku musanyo ayoyina da wani thamani, wani abun wato buƙata, wasu kuɗi, Abun duniya.
Abin duniya.
Wannan idan mun duba za mu ga cewa a Taura annabawa da yawa sun yi aiki da ita bayan shi Annabi Musa, waɗanda suka musulunta.
Shuɗewan annabi.
Kuma wannan aya tana nuna mana cewa su an ba su tsaron littafin, an ba su tsaron wannan littafin nasu su tsare shi.
Na'am.
Tsaro, in aka ce tsaro, kala biyu ne.
To.
Su su tsare abin da aka ce a yi a yi, don su za su tsare kansu ga yin abin su yi. Akwai tsaro na abin kada ya salwanta.
Na'am.
Kaga tsaro kala biyu ne. To a nan wato idan wannan na biyun bai samu ba, to wancan na farkon shi ma tashi zai yi.
Sosai.
Saboda haka za a ga cewa mu musulmi, Allah manzo Allah sallallahu alaihi ya zo mana da addinin gaskiya. Menene shaida cewa addinin gaskiya ne? Alƙur'anin ba a bar tsaransa wajen manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a bar tsaransa wajen al'umma manzan Allah sallallahu alaihi ba. An bar tsaransa ne wajen wanda ya saukar da shi, shine Allah.
Allahu
Allah shine wanda yake ɗauke da nauyin tsaron Alƙur'ani, kamar yadda yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan kiyaye mana Alƙur'ani da aka yi yana nuna cewa addinin namu ma zai zama a cikin me tsaro.
Na'am. Haka.
Addinin namu ba zai iya canjuwa ba. Ko da ana son a canja, ba zai iya canjuwa ba.
Gaskiya ne.
A nan abin da nake so mai la'akari da shi, har yanzu babu mutumin da ya zo da cewa sallar asuba raka'a huɗu ake yi.
Wane mutum?
Ba wanda ya zo da cewa sallar azahar raka'a takwas ake yi.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya zo da ya ce sallar magariba raka'a biyu ake yi. Sallar isha a ce raka'a ɗaya ake yi.
Gaskiya ne.
Kaga wannan yadda manzon Allah ya zo da shi haka ake yi. Wannan ba dabara mu bace, tsaro ne na Allah, Allah ne ya tsare mana.
Gaskiya ne.
Hakanan azumi, har yau babu wanda zai ce zai azumi 31. Amma a zamanin jahiliya da Allah bai tsare masu ba, shekara sai da ta kai tana yin watanni da yawa, ana ƙara ta. Shekara maimakon wata 12 sai ta zamanto wata 13 har ma da ɗoriya.
Ya salam.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo da addinin gaskiya sai ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Kaga wannan duk yana nuna cewa addinin gaskiya ne. Har ila yau haji, har yanzu babu wanda zai iya canja rukunai na aikin haji.
Gaskiya ne.
Wajibabbun aikin haji. Wannan wajibabbu tunda wani abu ne wanda yake zaka iya cewa Allah ya baiwa malamai damar tsoma tsinke na fahimta, za a iya, amma rukunan ba wanda zai iya.
Na'am. Haka ne.
Idan ka duba Mal Usman, wato addinin musulunci yana da kayan haɗin kai, amma musulmi ne ba sa lura da su.
Na'am. Kamar ya, malam?
Duk abin da yake wajibi ne, kamar yadda ɗazu na faɗa, Allah bai bawa mutane ba.
Sun yi.
Eh?
Sun aiwatar.
Sallan nan har yanzu ba wanda ya canja ta.
Na'am.
Azumin nan har yanzu ba wanda ya canja shi.
Gaskiya ne.
Zakkan nan ba wanda ya canja ta.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ya taɓa cewa, ba zan faɗi sunansa ba, a gabana aka yi abin, sai ce jaki za a fita masa da zakka, za a fita wa da doki zakka.
Na'am, akramakallah. To ba.
Sai shi malamin ya ce to meye nisabi?
To fa.
Babu hitar zai kafar, babu ansa. Wannan idan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana cewa duk abin da yake muhimmi ne a shari'a, to shari'a ta faɗe shi, ta iyakance shi.
Gaskiya ne.
Wannan shi yasa mahaifin Shehu Ibrahim, Shehu Abdullahi, ba za a yi gyaɗa zakka ba.
Na'am.
Ya ɗauko gyaɗa tun daga Senegal, ya zo Morocco, ya zo Misra, ya zo Saudiya, duk ba su santa ba. Kuma in ka kama tun daga Saudiya har zuwa Senegal, duk alam na musulunci an san adadin abin da ake fitan masa da zakka, gyaɗa ba ta ciki.
Ya ce shi ba zai fita mata da zakka ba.
Tunda ba a faɗa ba.
Ka gani wannan abin da nake faɗa, saboda ba ta ciki. Saboda duk abin da yake wajibi ne musulunci ya faɗe shi, ya iyakance.
Sosai.
Sallar asuba an iyakance, sallar azhar an iyakance, sallar la'asar an iyakance, sallar magariba an iyakance, sallar isha'i an iyakance, adadin azumi an iyakance, zakka an iyakance, haji an iyakance. Bin iyaye, ka ji wani abun ban sha'awa na musulunci.
Na'am.
Bin iyaye da yake iyaye kala-kala ne. Akwai uwa ta Najeriya, arewacin Najeriya ma, kudancin Najeriya, akwai uwa ta Ingila, akwai uwa ta China, akwai uwa ta America, akwai uwa ta ina, ta Bangladesh, akwai ta ina dai. Ka san abin da Qur'ani ya ce? Wabil walidaini ihsana. Dan Allah, akwai abin da ya kai ban sha'awa irin wannan?
Gaba ɗayansu. Babu.
Wabil walidaini ihsana. An ban ma abin da ke al'ada ku, yanayin ku, ka dai kyautata wa uwarka, ka kyautata wa babanka.
In sunan shi kyau.
Kyautata sai abin da yake kyautata ne. Wannan yana daga cikin gogewa da kuma wato alamiya ta musulunci, da kuma cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, bahaushe na arewacin Najeriya, idan sallah ta zo, ya sayi turmin atamfa a kantin Kwari mai kyau, ya je ya kai wa babarsa, ya ce, "Baba, baba, kina ina? Da Allah ga turmi na siyo miki, sallah ta zo." Sallar lami za ta dinga yi. Ta ce, "Yaron nan an sa mai abin nan, an sa mai hannu aka ke kin ga yadda yaro ya zo man kiri ya kiri kiri, ya zazzare ido, sai wani magana yake, wai kin ga abu haka ya miƙo man shi ba darajawa, eh?"
Sosai tana.
Me take so? So take ka zo ka yi sallama, ka durƙusa, ka gaishe ta, ya lafiya, ya jiki, ya wanci, ya to wani abu ne saboda sallah ta zo, gashi na kawo maki. To daga nan fa sai ta kira kishiyarta, "Ina wance, wance, ku zo ku ga abin arziki yaron nan ya kawo min."
Tana alfahari.
Tana alfahari. Amma uwa ta Amerika, idan ita kuma ka durƙusa ka bata, ita ma nan hankalinta ya tashi, ɗanta yana shaye-shaye ko kuma a'a an sa masa hannu. Wannan ita ce birgewa ta musulunci.
Ya saɓa da al'adarsu.
Ya saba da al'ada. To ai shi yasa musulunci ya ce wabil walidaini ihsana. Duk wanda bai fahimci wannan ba, to yana da sauran fahimtar me Allah yake so aikata, ko bai fahimci gaskiyar musulunci da alamiyarsa ba. Kamar yadda na faɗa, babu wani littafi wanda ya samu gata na tsari irin Alkur'ani. A ɓangaren ɗayan ma wajen wato kiyayewa, babu littafin da ya samu gata na a rinka haddace shi ko a iya haddace shi in ba shi ba.
Gaskiya ne.
Attaura ba za ta haddatu ba. Mutum ɗaya ne ya haddace Attaura, amma saboda mamakinsa sai da ta kai an mai da ɗan Allah.
Gaskiya ne.
Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah.
Ka kawo a cikin shirin nan.
Yawwa, to saboda haka kaga addinin gaskiya wato na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani, ba a bawa masu alqur'anin tsare shi ba, Allah ne ya tsare shi. Saboda me? Tsare shi yana daga tsare addinin.
Na'am.
Shi yasa kake ganin duk abin da ake ɗin nan na saɓani da waye, wallahi duk gefen abin nan, gefen Gefen me?
Mubaha ne. Mubahi.
A'a, gefen wato ba cikin lubbul mawdu ba ake.
Na'am.
Gefe ake shafe-shafe.
Eh, ba gundarin.
Ba gundarin abun ba. Ba gundarin abun ba. Ai yau da a ce wani ya samu damar da zai ce asuba raka'a ɗaya ce, to addini ya kare. Ko kuma ya ce aikin haji za a yi shi a cikin Ramadan, to aiki ya kare.
Ko ce zai ƙara
Ko kuma Ramadan za a yi shi 28 ko 31, aiki ya kare. Amma abin da yake na wajibin nan har yanzu wajibi ne, kuma ba wanda ya isa ya kara, ba wanda ya isa ya rage. To wannan yana nuna me? Addini ne na gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa akan Alqur'ani, walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane su tara hankalinsu mana, gaskiyan nan, addinin nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, walau kana min indi ghairi llahi, da a ce daga ba daga Allah yake ba, daga wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sai a dinga samun tifka da warwara a cikin shi. Amma har yanzu Alqur'ani, waɗanda suke wato masu bincike na ƙarshe, waɗanda suka iya haɗa wato waƙi, suke iya karanta Alƙur'ani. Kasan shi Alƙur'ani kala biyu ne fa.
To malam.
Akwai karanta shi a karance, akwai karanta shi kuma a halitta.
Kamar ya, malam?
Eh, karanta shi a halitta, karanta shi a halitta, duk abin da yake motsi ɗin nan, wato Alƙur'ani ne yake magana.
Na'am.
Alƙur'ani ne yake magana.
Ma'ana duk abin da Alkur'ani ya yi bayani shi yake fitowa, shi ne yake bayyana.
Na'am. Wanzuwa.
Eh?
Shi yake wanzuwa.
Shi yake wanzuwa.
Na'am.
Kamar misalin yadda Sayyidatina Aisha ake tambayar ta ya halin manzon Allah yake, sai ce kana khulquhul Qur'an.
Allahu akbar.
Ma'ana in dai Alkur'ani ya ce ayi abu, to manzon Allah shi zai. In Alkur'ani ya ce a bar abu, manzon Allah, to halinsa kawai kan maka wahal da kanka, halin abin nan Qur'ani shine halinsa.
Allah. Malam, lokaci.
Yana neman abin nan. To saboda haka a magana ta ƙarshe da nake so in yi saboda lokaci ya karatu shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ku waɗanda aka baiwa addini, dama addini ƙwaya ɗaya ne, inna dina inda Allahi al-islam.
Na'am.
Shi Annabi Ibrahim yayi, shi Annabi Musa yayi, shi Annabi Isa yayi, shi Annabi Nuhu yayi, shi Annabi Muhammad yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a kowanenku an bashi shari'a, likullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja. Mun sanya wa kowanenku shari'a da kuma manhaj. Misalin wannan, kowanenku mun bashi makaranta da kuma salabas.
Na'am, shirinmu na baya kenan malam.
To ni wannan dai kai ka tuna. Yawwa, mun bashi makaranta da manhaja. Ai ina zaton bambancin wannan makarantar da wannan ai syllabus ne.
Sosai.
Eh?
Sosai.
Saboda haka bambancin Annabi Isa, abin da Annabi Isa ya zo da shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi, syllabus. Bambancin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi da abin da Annabi Nuhu ya zo da shi, syllabus. Amma duk mai addini ne.
Na Allah.
Saboda haka bambancin wannan makaranta da wannan makaranta syllabus.
Gaskiya ne.
Wannan za a ce syllabus ne na kaza, wannan syllabus ne na kaza, wannan syllabus ne na kaza. Maganar ta fito?
Ta fito malam.
To addini wato wannan, to shi kuma ita shari'a tana samuwa ne gwargwadon yadda Allah yake so ya yi mu'amala da mutane. Wannan shine shari'a, syllabus wato manhaja wacce ita za a bi wajen karantar da ɗalibai.
Haka ne.
Musulmi an karantar da shi wajen cin abinci ga yadda zai ci, wajen shan ruwa ga yadda zai sha, wajen sa sutura ga yadda zai yi, wajen tafiya ga yadda zai, wajen bacci ga yadda zai, wajen kaza. Kaga wannan shine manhajar.
Eh, manhajar ne.
Ka gane ko? Idan zakka ce ga yadda zai ba da ita, idan sallah ce ga yadda zai yi ta, idan haji ce ga yadda zai yi ta, idan azumi ne ga yadda zai yi shi.
Azumi.
To kaga wannan shine bambanci abin da ke tsakanin namu da na sauran annabawa, manhaj ne. Amma mu saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wannan syllabus namu, manhajan mu tana da sauƙi. Wannan manhajar tamu tana da sauƙin wato koyarwa da awaitarwa. To saboda haka yan uwa, addini na musulunci addini ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da shi, kuma addini ne guda ɗaya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana addinin gaskiya. Abin da yasa ya zamanto addinin gaskiya, Allah ya kare shi ga barin ainihin wato su jagororinsa su yi abin da yake ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Ta fito ma.
Domin su Yahudu da Nasara ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun ɗauke su ne allolin ba Allah ba, an jingina Allah. Amma mu me yake faruwa? Imam al-Busiri yake cewa duk abin da za ku ga mune wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na girmamawa, Allah ya kare shi, ya kare mu gabarin mu bar Allah mu kama shi.
Allahu
Duk abin da za ku ga muke wa malaman mu, shehanan mu, Allah ya kare mu, ya kare su gabarin mu riƙe su alloli mu bar Allah.
Allahu
Lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Annabi yana nan a matsayinsa na annabi, malam yana nan a matsayinsa na malam, ko kuma shehi yana nan a matsayinsa na shehi, Allah yana nan a matsayinsa na Allah.
Na'am. Na'am.
Amma su ba su samu wannan gatan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku addini.
Gaskiya ne.
Shari'a, ina fata shari'a ta fito.
Eh, a bayaninka.
To. Ma wasa abin da ya wasitar, amma min addini, min addini, abin da ya yi wasici ga Annabi Nuhu ai riko da addinin.
Wa auhayna ilaika, muka yi wahayi gare ka annabi, wa ma wasaina bihi, da abin da muka yi wasici ga Ibrahim da Musa da Isa. Me muka ce da su? An aqimu dina, ku tsai da addini, wala ta tafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikin sa. Saboda babu dalilin da za a rarraba a cikin addinin nan. Na farko, abin da ake kala ɗaya ne, ubangijin da ake bautawa kala ɗaya ne, ku matsayin ku ɗaya ne, bayi ne. A nan Malam Usman, ya kamata mu lura da wani abu wanda ina fata ya ba mu wayewa da kuma natsuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙwaya ɗaya ne, ba biyu ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowaye mutum sunansa malam.
Na'am.
Ka ambace shi da abin da kake so ka ambace shi, ko malam ko shehi, duk yadda kake so, bai wuce nan ba.
Haka ne.
To kuma kai a matsayinka na musulmi, dole ka zama kana da naka malam.
Dole ne.
Dole ka zama kana da naka shehin, kuma dole ka bi shi kamar yadda wannan yake bin nasa. Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
Kamar yadda zaka ce duk ɗa haihuwarsa aka yi.
Haka ne.
Saboda haka ya bi iyayensa ko kuma ya bi iyayen wasu.
Gaskiya ne.
Maganar ta bi?
Duk ɗalibi yana da malami.
Duk ɗalibi yana da malami, ya ga Malam Usman, duk ɗalibi yana da malami. To saboda haka duk waɗannan rigingimu, Malam Usman, babu abin da yake kawo su sai wato tarakumul jahali.
Na'am.
Idan jahilci ya yi wa mutane dandan bulle wajen da ba na gogoriyo ba, ba na banke-banke ba, ba na turmutsitsi ba, sai kaga ana turmutsitsi.
Na'am. Malam.
Hanya ce mutum ɗaya zai wuce, amma mutum biyar ce zai wuce. In ban da bata juna lokaci, me za a yi?
Wala haka ne.
Amma an aka yi layi sai kowa ya wuce To ilimi ke kawo wannan, Malam Usman.
cikin nutsuwa.
To saboda haka ne abin da nake fata, kamar yadda na faɗa farkon program ɗin nan, al'umma, musamman samari, a tashi a yi ilimi. Shari'a ta tsara komai.
Haka ne.
Abin da ke wajibi ta bashi a wajibi, abin da ke sunna yana nan a sunna, abin da ke mustahabbi yana nan a mustahabbi, abin da ke haramun yana nan a haramun, abin da ke makaruhi yana nan a makaruhi, abin da ke khilaful aula yana nan a khilaful aula, abin da ke mubahi yana nan a mubahi, abin da ke cikin layi na targibi, kwaɗan lada, mai son kwaɗan lada zai yana nan a yadda yake.
Haka ne. Gaskiya.
Ko mutum ya ko kai yayi, yana nan.
Gaskiya.
In ba za ka yi, dan ka ce ba za ka yi ba, ba zai hana wani ya yi ba.
Sosai.
Dan ka ce bai kyau, dama ba kyan ba daga wajen ka ake neman yana da kyau ba ko kuma bai da kyau. Maganan ta fito?
Ta fito, malam.
To saboda haka ne abin da nake fata, Malam Usman, musulmi za mu ƙara wayewa, mu ƙara fahimtar juna, ko mu daɗa wato rage wa maƙiyanmu aiki.
Gaskiya ne, malam.
A lokacin da kuke da addini ɗaya, annabi ɗaya, tsarin ibada ɗaya, idan kuna rigima a junanku, kuna rage wa abokanan gabanku, wato kuna rage masu aiki ne.
Tunda dama in suna so su ci riba sun fasa.
Kuna rage masu aiki ne. Amma haɗuwarku da fahimtar junanku da kuma yalwar ƙirjinku, domin idan aka ce ɗan adam wato ƙirjinsa ba ya da yalwa, to zai samu ƙuncin fahimta.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana da ƙuncin fahimta, zai sha wahalar mu'amala da mutane, za a sha wahalar mu'amala da shi.
Sosai ma kuwa, malam.
Allah nan shi kaɗai ke karɓar ibada.
Gaskiya ne, malam.
Kuma ya faɗi abin da za a yi, ya faɗi abin da ba za a yi ba. Saboda haka dan mutum ya yi abin da ba a yadda da shi ba, ba a yadda da shi ba.
Gaskiya ne.
Mutum dan abin da aka yadda da shi ya yi, wani ya ce bai yadda da shi ba, wannan ba a izna da ita.
Sosai ma kuwa.
To yan uwa, Malam Usman ya daga hannu ya ce lokacin ya karrabo.
Gaskiya ne.
To yan uwa, wannan dai shine abin da nake fata za mu yi la'akari da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kawo mana addini na gaskiya wanda in ka bauta wa Allah da shi, tun lokacin da zaka mutu za ka ga alkhairin Allah. Allah ya saka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alkhairi. Yan uwa, da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masauraro, a nan ne muka zo ƙarshen shiri na Dausayin na Tafarkin Shari'a, inda muka kasance da Malam Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke gudan al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gida, musamman ma wanda ya sada ni da ku, wato Safiyanu Haruna Kutama, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.